Kallon wannan gidan talabijin a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, inda wannan gidan talabijin namu ya ziyarci cibiyar magani ta Gamji Islamic Medicine, wanda ke nan cikin fadar jihar Gombe, anguwan Pantami, cikin kwanan Plateau. Wanda mun tattauna da Dr. Abubakar Sadiq Pharmacy Gombe. Ku biyo mu don jin yadda wannan tattaunawa mu ta kasance kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار منواله إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga farko dai sunana Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi sani da Pharmacy. Ina nan a garin Gombe, a kuma ƙasar Najeriya, a Pantami cikin kwanan Plateau, wanda da godiyar Allah dai akwai ɗan karatuka da muka samu muka yi a ɓangaren boko da kuma Arabic. Daga farko dai na yi makaranta a School of Health Technology Kaltungo daga 2003 zuwa 2006, wanda na yi kwali kamar haka: akwai Junior Community Health Extension Workers, wanda aka fi sani da JHEW. Bayan shi na sake yin SQ, Community Health Extension Workers, wanda daga baya nan na sake yin makaranta, ko ce digiri, wanda ba a Najeriya ba ne, a Nevada, United States of America. Digiri na farko shi akan environmental health and safety. Na biyu kuma shi ma dai na yi shi a can akan masters ne, logistic and supply chain management, wanda kuma muna godiya ga Allah akan waɗannan karatuka da muka gabatar. Bayan su kuma na yi aiki a asibiti daban-daban. Farkon asibiti da fara aiki shine a Federal Medical Center Gombe, wanda yanzu ya zama teaching hospital. Na yi aiki a unit daban-daban. Farkon unit da na fara aiki dai shine male surgical ward, wanda na share tsawon kamar wata 8 muna aiki a wajen. Daga nan kuma aka buɗe wani sabon unit mai suna cancer registry, wanda muka yi aiki a wajen da wani mai gida da ake ce masa Murtala Aliyu. Na share kusan shekara 2 muna aiki under cancer unit. Daga nan kuma aka min transfer na koma tiyata. Na yi aiki a main theatre kusan tsawon shekara 2. Daga nan kuma akwai inda muke zuwa can gynae ward ne, akwai wani tiyatar mu a wajen, shi ma muna dan zuwa mu yi aiki jifa-jifa. Muna da wani tiyatar ma a emergency, duka dai muna aiki a wajen. Kusan na share shekara kusan 3 a wajen muna aiki a medical center. Daga nan kuma aka mai da ni burn and plastic, wanda ban ɗauki wata shekara a wajen ba. Allah da ya kaddara tafi umra, daga dawowa kuma na yi transfer of service, na dawo wani asibiti da ke anguwarmu da ake ce masa Pantami Primary Health Care. To da a taƙaice dai na dan attending asibitoci da dama saboda aiki. Allah kuma ya sa mu dace. To wannan da shine a dan taƙaice akan abin da na samu na skill under likitanci na zamani, wanda kuma karatu na islamiyya matsayin na almajirai, na gode wa Allah wanda na haddace Ƙur'ani kusan sama da shekara 25, wanda na haddace Ƙur'ani a cikin shekara 1 da wata 3. A cikin Sihahu Sitta dai littattafan da mu ɗan leƙa ba su da yawa saboda ƙarancin ilimi. Sannan ina karantarwa a cikin garin Gombe, akwai wanda nake gabatar da tafsiri kamar can masallacin Mega, in wanda suke cikin Gombe sun sani.
Sannan yana gabatar da ta'alim na wani littafi da ake ce masa Fakihatul Majalis na Wahid bin Abdulsalam Bali. To, da sauran dai majalisosi da muke halatta da inda muke zuwa, mukan ɗauki karatuka saboda muna da maluka. Allah ya sa mu dace. To, a daidai lokaci dai zan kawo mana wani gudunmawa ne dangane da wasu alamuka na cutuka wanda idan mutum ya ji su a jikin shi, to yana da alamar irin wannan cuta. Misali, cutan sanyi, a infection, wanda ya zama ruwan dare game duniya da yake damun maza da mata. Duk wanda ya ga wannan alamu, to gaskiya na da wannan sanyi. Misali, mutum ya je yana jin ciwon baya, sanyi ne, more especially yanzu muna cikin weather din. Akwai kuma fitar farin ruwa kamar ga mata da maza, wannan matsala ne na sanyi. Akwai ciwon mara wanda muke ce masa lower abdominal pain, shi ma alama ne na sanyi na mata. Maza kuma za su na ganin ko kankancewan gaba ko fitan wani farin ruwa shi ma. Akwai kaikayin gaba, maza da mata duka, wannan sanyi ne yake sa shi. Fesowar kuraje a gaban mace ko namiji, duka wannan sanyi ne. Zafi, jin zafi yayin saduwa, sanyi ne yake causing ɗin shi majority. A ƙaiƙayin dubura, mutum ya ji ta kashinsa yana ƙaiƙayi, alaman sanyi ne. Fitar jini bayan saduwa, mace ta sadu da mijinta daga baya ta ga jini ko lokacin da ake saduwa da ita, duka wannan infection ne ke causing ɗinsa. Zubewan ciki, mace ta samu ciki ya zube, shi ne ake ce masa miscarriage. To, yawanci abin da ke causing ɗin shi infection ɗin ne, saboda idan sperm namiji ya shiga, fertilization ba zai taking place ba, sai cikin ya dinka zubewa. Amma zubewan ciki bai taƙaita ga infection kawai ba, akwai ɗaga abu mai nauyi ma yana kawo ciki ya zube, akwai aiki na ƙarfi, sannan akwai matsalan jini su ma wanda za mu iso da su nan gaba, yana kawo zuban ciki. Rashin samun ciki, infection na causing ɗin shi. Mace kaga shekara da shekaru tana al'ada yadda ya kamata amma kuma ba ciki, to infection yakan kawo shi. Sannan sai ɗaukewar sha'awa, shi ma sanyi ne. Buɗewar farji, gaban mace ya buɗe, to sanyi yakan kawo wannan. A taƙaice, fitsarin kwance ma sanyi yana sa shi. Shi yasa muke ba masu fitsarin kwance shawari daga ayin isha su daina shan ruwa, yakan rage shi da izinin Allah. Sannan shi wannan infection din yana sa yara, ga mace tana shayar da yaro, ya dinka sa idonsa yana kwantsa idan mace tana da irin wannan sanyi din. To don ya kamata, shi yasa lokacin yaro ya je gaban likita da ido yana kwantsa, don ka bashi gentamicin ko wani magani zai dawo. Ya kamata ka binciki mahaifiyar ma tana da sanyi. In tana da shi, to dukan su biyu za a yi treating. In ba haka ba, a ciwon idon zai jima bai warke ba. Sannan akwai ciwon kunne, shi ma infection ne yake causing ɗin shi, sanyi kenan. Na biyu, muna da abin da muke ce masa PID, shi ma wani nau'in sanyin ne daban da ake ce masa pelvic inflammatory disease ko kace disease. Daga cikin alamunsa akwai ciwon mara, wanda a cikin can infection ma akwai shi, shi muke ce masa lower abdominal pain. Akwai fitar ruwa mai wari daga gaban mace, wannan PID yakan causing ɗin shi. Ganin jini yayin saduwa shi ma, ko kuma a bayan saduwa. Jin zafi yayin jima'i, duka wannan infection yana causing ɗin shi. Sannan akwai jin zafin jiki, shi ma wannan PID yana kan causing ɗin shi. Zafi lokacin fitsari, mutum yana fitsari yana jin zafi. Duk da zafin fitsari ba infection ne kaɗai yake causing ɗinsa ba, akwai matsalan koda da sauransu da sukan kawo zafin fitsari, ko yin fitsari da ƙyar, ƙaiƙayin gaba, tashin zuciya, wannan duka PID yakan causing ɗin shi. Rashin daidaituwan haila, wanda muke ce masa a amenorrhea, irregular of menstruation, wanda akwai kuma dysmenorrhea, painful of menstruation. Wancan shi amenorrhea, irregular of menstruation, mace za ta iya yin jini sau uku, sau huɗu a wata. Shi kuma amenorrhea, mace za ta iya wata 3, wata 2 bata ga jini ba, ko in ta yi wata 2 jinin zai zo ya zo da ƙyar da ƙyar. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai UTI, urinary tract infection. Idan mutum ya ga irin alamu da muka magana, to ya kamata ya contacting a likita Ko kuma ya kira nambobinmu domin samun magani. Shi.